Wallahi dama ce Allah ya baka, yau da gobe akwai lokacin da wannan dama za ta kubuce ma. Kai jami'in tsaro ne, akwai daga cikin jami'an tsaron da ke cewa wannan aiki ba na Allah bane, ba aikin Allah bane ba. Wasu daga cikin su akwai na ƙwarai, salihai, mutanen kirki waɗanda sun san mutuncin al'umma. Akwai wanda zai ce ma wannan aiki ba na Allah bane ba. Wallahi an yi irinka dubbai, miliyuka, wasu sun mutu, wasu suna nan ba sa saye da wannan rigar da kake saye da ita yanzu. Kuma kai ma satubdi lakal ayyam, yau da gobe, saboda ƙarfin iko da ƙarfin mulki. Wallahi ba a wuce sati guda ba, na je wani shago wajen wani bawan Allah domin in sai wani abu da ya kani a wurinsa. Lattizo ne. Ina zuwa na iska idanuwan shi sun cika da hawaye, idanuwan shi sun kumbura, hawaye yake so ya zubar. Namiji yana kuka, ka san abun ya kai tashin hankali ko? Abun ya bani mamaki. Nake tambaye shi lahiya, sai yake nuna mini wata alama da an ka shawa mishi ga shagon shi, ma'ana ana so ya tashi daga shagon shi ya bar wannan wuri. Nace subhanallah, to wannan jarabawa ce daga Allah. Ina nan tsaye sai ga ɗaya daga cikin ma'aikata na magajin gari ya zo yana nuni ne, yana cewa lundi in mun ka zo ba mu iske ka tashi ba, to duk abin da a cikin shagon nan zamu niƙe shi. Ya kamata musulmi ya faɗa ma musulmi wannan magana? Na san manyan shi wanda ya faɗi wannan magana ba za su faɗa mishi irin wannan magana ya faɗa ma wannan bawan Allah ba. Wannan bawan Allah shekara 40 ya ce mini a wannan wuri. Wataƙilan shi wanda ke masa wannan magana kafin a yi shi, amma ce masa yake ga zahin an ce shi tashi, ga zahin baƙaƙen maganganu, in lundi ta yi bai tashi ba. Saboda akwai ire-iren ku da sun kai wannan aiki sun kare sun koma. Wata service kake, mutane suna zuwa, wasu na neman alfarma, wasu na zuwa da magiya. Wallahi a lahira ma akwai alfarma. Wasu wallahi alfarma ce za ta shigar da su aljanna. Alfarma, musulunci ya tabbatar da alfarma. Alfarma ke kai mutane aljanna da yawa. In an tada mutum, in ya kama, in ma dole sai an tashin, a yi ma mutum magana kaulan layyinan, magana wadda za ta sa mutum ya samu kwanciyar hankali, ya ji daɗi, ya ji natsuwa, an mutunta mutum. Amma masu mulki nawa aka yi suka koma ga Allah? Masu mulki nawa aka yi? Wallahi wani na nan da ransa ya yi shugabancin ƙasa, yau in aka ce a maida shi, wallahi shi da kanshi zai ce bai so, saboda ya kai wani yanayi yana raye fa. Mu rinka yi ma junanmu alfarma, kuma mu tausaya ma junanmu. Mu musulmai ne, ba arna ba. Mu dangi ne, ba bare ba. Yau dan an saka kana aiki, wallahi kwana nawa ne za ka yi, shekara nawa ne za ka yi, za ka koma abin tausayi. Mu kyautata ma al'umma. In Allah ya ba mu matsayi, mu ribaci wannan matsayin, mu amfanar da addinin Allah kafin wannan kujera mu barta ko ta bar mu. Ka san da cewa a lahira ma akwai alfarma. Allah madaukakin sarki yana cewa yashfa shafa'atan hasanatan, sai ce ya kullahu nasibun minha. Ana ceto, akwai ceto, ka ceci mutum. Kana da wata dama da zaka iya ceton ɗan uwanka a duniya, kai ƙoƙari ka cece shi. Allah ya ce duk wanda ya ceto a nan duniya, ceto mai kyawu, to yana da ladar wannan. Kaka ga ka samu wani matsayi ka walakantar da al'umma. Wallahi ka diba tarihin dukkan wani mai cin mutuncin al'umma, wallahi ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba. In jami'in tsaro ne kai, in wata ma'aikata kake aiki ta gwamnati ko ta mai zaman kanta, ko dukiya Allah ya baka, ko kai malami ne, ka tausaya ma kanka, domin kanka ne zaka tausaya ma, kanka ne zaka tausaya ma, ba al'umma ba. Kan mu walakantar da al'umma saboda muna da iko ko muna da mulki. Wanda mun san su shugabanni waɗanda Allah ya ba su daraja, wallahi ba za su yi umarni a ci mutuncin al'umma ba. Amma Hausawa ke cewa ba a mugun sarki sai mugun bahwade.
Waɗannan na ƙasa-ƙasa, waɗanda ba kowa ba, waɗanda manyan da sun kasan darajar kansu, wallahi ba za su yi haka ba, saboda sun san kowa an mutum mutane ne a shi. Shugabanninmu masu albarka ne, muna musu addu'a, muna kyautata musu zato, kullum addu'a muke musu. Da wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya wadata ta, kuma Allah shi kama hannayensu kan abin da yake shine zai amfana da al'umma. Allah ya kare su daga sharrin maƙiya. Amma na ƙasa ƙasa gare su ake samu suna yaudarar al'umma, suna cin mutuncin al'umma. Ko an ce in tashi in bar wuri saboda wata aiki da za a yi, to in zamanto cewa waɗannan da suke zuwa suna ba da notice, suna ba da délai, su zamanto masu haɗin magana kyaukyawa ga masu wurare, kyaukyawar magana.